Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 75. Cikin kuka Huda ta ce, "Allah Ummi, kin isa." Miƙewa ummin tai kafin ta ce, "Idan har na isa, to ki tattara kayanki da kika kwaso da hannunki ki maida ki gyara ɗakin. Ki wanke toilet ɗin kafin ya dawo. Wallahi na manta yaushe zan ce na taɓa ganin Aslam yana gyaran ɗaki. Amma jiya da kanshi har mopping na ga yana yi. Kuma ba yadda ban yi da shi ba akan ya bari a gyara, amma ya ƙi. Saboda ya san nan ɗin tarakako ce, bai kamata a shiga ba. Dan me yasa shi yana mutunta ki amma ke ba za ki kwatanta ba? Ki tashi ki je ki koma. Sannan idan ya dawo ki ba shi haƙuri, kuma ki yi alƙawarin ba za ki sake ba. In dai har na isa da ke ɗin kenan, kamar yadda kika faɗa." Tana gama faɗin hakan ta juya ta fice daga ɗakin. Sai da Hudan ta ci kukanta ta gode wa Allah tukunna ta tashi ta sauka ƙasa. Ta yarda za ta zauna a ɗakin, amma tabbas za ta cire kunya, tsoro da kawaici su yi agreement ita da Aslam. Aurensu ba na soyayya ba ne, a taƙaice ma ƙoƙarin kawo ƙarshen shi ya kamata su yi yanzu. Ba zai iya hautsina mata ƙwaƙwalwa da zuciya ba, bayan ba son juna suke ba. So gara su san inda suka dosa, kowa ya tsaya a iya limit ɗinsa. Tana shiga ɗakin ƙamshin turaren ya mata sallama. A hankali ta shaƙa tana limshe idanunta. A take wata nutsuwa da kasala suka diran mata, sannan ta ji zuciyarta tana sanyi, ɓacin ran da take ciki kuma yana ɗan raguwa. Buɗe idanuwanta ta shiga ƙarewa ɗakin kallo, tana ganin fuskarsa a idanta. Murmushi ya subuce mata, da ta tuna irin uwar hararar da ya sabga mata, sannan ya ce, "Ba za ki je ba." Ya juya ya fice. A hankali ta ce, "Dama maza sun iya harara?" Tana murmushin tana tunani, ta shiga gyara ɗakin cikin nutsuwa da ƙwarewa. Tana gama ta shiga toilet ta wanke shi tsaf. A wajen Ummi ta je ta karɓo kasko da turaren wuta ta saka a ɗakin. Sannan ta shiga kicin ta haɗa masa spring rolls da tea. Dodon a barta ta fita. Tana gama ta fito ta kai dining ta jera inda ta ga yana yawan zama. Tana cikin jera Ummi ta sako. Ta yi dariya kafin ta ce, "Faɗana ne? Ko kuma biyayya aure? Ko dai cin hancin a barki ki fita gobe?" Turo baki Hudan tai sannan ta ɗan yi murmushi. Ummi ta ƙaraso inda take ta dafa kafaɗarta sannan ta ce, "Na gode Huda. Ki nuna min nima na isa da ke." Murmushi mai haɗe da dariya Hudan tai sannan ta faɗa jikinta ta rungume ta. Ta ce, "Ummi na, kin isa mana." A haka su Shirim suka shigo suka same su, kuma hakan ba ƙaramin burge su yayi ba. Dan haka Shirim ya ƙaraso shi ma ya rungume su. Sudes kuma ya tsaya ya fara bubbuga ƙafa, shi ala dole sai dai a cika su a yi masa nasa special. Cika su ummin tai, yana ganin haka ya ƙaraso ya rungume ta. Ta zaro shi daga jikinta ta kama hannun Shirem, ta riƙe da nashi waje ɗaya, sannan ta kamo hannun Huda ta saka hannayensa a cikin nata, kafin ta fara magana. "Na san ba wani girman su Shirem kika yi sosai ba, amma dan Allah Huda, ko bayan raina, ki zame musu uwa, ki musu dukkanin abin da zan yi. Ba su da kamar ki a duk faɗin duniyan nan." Da sauri Hudan ta toshe mata baki da hannunta, idan ta ya ciko da ƙwalla, ta ce, "Ummi, ki daina dan Allah, kar ki ɗaga min hankali da yamman nan. Ba na son irin waɗannan maganganun. Insha Allahu babu inda zaki je ki bar mu, muna tare." Kukan da ya kubce mata ne hana ta ƙarasa maganarta. A hankali Shirim ya ɗan rungume ta, sannan ya ɗago idanunsa da suka tare da ƙwalla ya kalli Ummi. Ya ce, "Ummi, ki daina irin wannan magana please. Muna tare, happy family together forever, insha Allah." Murmushi su dai sai sannan ya ce, "Group hug." Ya haɗa su duka ya rungume su yana dariya. Su ma duk dariya suka yi suna sharar ƙwalla. Sun ɗan jima a haka, tukuna Shirim ya ja kujerarsa ya zauna yana cewa, "Let me eat small. Yau har da pages biyu ne, tun da muka tashi daga English section nake abu ɗaya. Amma duk da haka sai da mu'allim ya rankwashe ni, duk ciki na ya zuge." Tire ɗin Aslam ya shiga ƙoƙarin janyowa. Na Ummi ta hana shi ta hanyar bige masa hannu. Hudan na dariya ta ɗauko musu wanda ta saka a kula. Nan kuwa suka wuce suna santi. Da ana buɗe kula Sudes ma ya dawo, ya ce ya fasa tafiya sama. Dariya kawai suka yi musu. Daga nan Ummi ta ɗan ja ta gefe ta ce one last thing, ta je ta yi wanka ta shirya. Yana zuwa idan ya ga ta yi mishi kwalliya, nan da nan zai batta. Wataƙila ma ya batta ta kwana. Haka ake wa maza. Don haka ta yi maza maza ta je ta shirya. Dan kafin Ummi ta gama magana Hudan ta wuce sama ta ɗauko kayanta. Kunya da kuma son aikata abin da Ummin ta ce ya sa ta kasa tsaya ta ji ƙarshen magana. Kamar yadda ta haɗa akwatinta ta hau da shi, haka nan ta haɗo shi har da ma kayayyakinta waɗanda ta ɗan ɗaure ta shanya.
Ta kwaso ta sauko da su. Ba iya ɗakin ba, hatta falo zuwa yanzu ya ɗauki ƙamshin turaren wuta. Tana shiga ta ajiye akwatinta ta faɗa ta yi wanka, ta yi brush, ta ɗauro alwala sallah magariba, don ta gabato, ta fito ɗaure da guntun towel. Saboda bathrobe ɗin ya haɗa ya wanke a washin mashin ya shanya tare da inner waist ɗinsa, har yanzu kuma bata gama bushewa ba. Wani haɗaɗɗen ɗinkin doguwar riga A-shape ta fitar. Kala atamfar royal blue ne, an yi mata ɗinki irin mai stones ɗin nan. A hankali ta ware bra da pant, sannan ta kinkimi akwatin nata ta nufi wardrobe. Buɗewa ta sa akwatin nata a can ƙasa, sakamakon kayansa da ta gani a jere a side ɗin biyu. A ranta ta ce wato har ma wasu kayan ya sake kwasowa. Ummi tana can tana ta cewa wai in dawo ɗaki. Bayan shi gashi fatin shi ma yake ta yi, ya samu freedom. Kamar tana ganin shi haka take kallon kayan tana ta zabga masa harara. Idanunta ne suka sauka akan wata takarda kamar poster. A can ƙasan takardar ta ga an rubuta 2021 Tournament Mathematics Competition, Winner NTIC. Da ƙarfi ta ji gabanta ya buga. Ta sa hannu ta zaro sticker. Tun bata kai ga ƙarasa zarowa ba, ta fahimci ita ɗin ce da gaske. Ta ciro ta daga can ƙasan kayan nasa tana kallo, tana sake kallon hotonta da sunanta ɓaro-ɓaro a sama, Maryam Huda Muhammad. Ga award ɗinta a hannunta da medal ɗinta tana murmushi. Kanta ne ya ɗaure, ta fara ƙoƙarin juya takardar, don kamar sanda take jawo ta ta ga rubutu a bayan da biro. Bincike fa babu kyau, ta ji muryarsa a bayan ta dab da ita. Ba ta san lokacin da ya shigo ba, amma ta ɗan ji ƙamshin turaren da yake tashi a jikin kayansa ya ɗan ƙara a ɗakin. Ƙwaƙwalwarta already ta cinkushe, ga tarin mamaki, ga shi dama duhu ya ɗan fara yi, bata kunna gulob ba, tana ɗan jin tsoro. Hakan ya sa da ta ji murya a bayanta ta kwala wani uban ihu da ita kanta sai da ta ɗan tsorata. Da sauri ya juyo da ita ya sa tafin hannunsa akan bakinta yana faɗin shh. Ita ma ta sanya dukkanin ƙarfinta tana cire hannunsa daga bakinta kafin ta ce, "Ya Aslam, bana so, don Allah ka daina." Ta faɗa hakan tana ƙoƙarin kare jikinta a rikice don ba ƙaramin kunyar towel ɗin take yi ba. Dariya ma ta bashi. Yarinyar da ya gama ƙarewa kallo ba tare da ta san ya shigo ba, ita ce take wani kakkare jikinta. Wani ɗan guntun murmushin gefen baki sannan ya kama towel ɗin ta sama ya ce, "Idan ban daina ba fa, yaji zaki sake min ki gudu sama ko me?" Ya faɗa hakan yana ɗan jan towel ɗin kaɗan kaɗan kamar zai fusge. Cikin tsananin tashin hankali ta sake kurma wani uban ihun a karo na biyu. Ido cikin ido suke kallon juna. So take ta ɗauke idanunta a cikin nasa amma ta kasa, sakamakon saƙonin da yake aika mata daga ƙwayar idanunsa. A hankali ya buɗe baki zai yi magana, ya ji an turo ƙofar ɗakin da ƙarfi an shigo. Minti 5 kafin nan, sakowar Ummi kenan daga sama za ta ɗauki abu a kicin. San bata san Aslam ya dawo ba. Tana shiga kicin ɗin ta ji kamar an shigo, da haka ta ɗauki abin da take buƙata ta fito tana kallon ƙofa. Sakin lemon hannunta ta yi faɗi ƙasa cike da mamaki da murna, ta ce, "Arshad!" Sai kuma ta ƙarasa da sauri bakin ƙofa inda yake tsaye, ta hau dudduba shi tana murmushi, fuskar ta cike da murna da farin ciki. Murmushi Arshad ya kafin hankali ya ce, "Ummi, na same ku lafiya?" Sai a lokacin Ummin ta la'akari da yadda ba shi da laka a jikinsa da kuma tsananin ramar da ya. "Alhamdulillah," ta ce, sannan ta ɗaura da cewa, "Where have you been?" A lokacin murmushi yake yi, a hankali ya ce, "Bari in ɗan huta." Ya faɗa hakan yana mai wuce ya shige cikin falon, wanda sai da ya zo wucewa ne tukunna Ummin ta lura da akwatin da yake tafa da shi. Gabanta ta ji ya ɗan buga, gashi babu damar ta tsaye da shi ko ta hana shi wucewa. A ƙasa ranta ta ce, anya kuwa zaman sa Aslam da Arshad zai yiwu a waje ɗaya? Tana cikin wannan tunani ta jiyo ihun Huda. Dakatawa Arshad ya jiyo ya kalle ta kafin ya ce, kamar muryar Huda. Shiru Ummi ta ɗanyi, can kuma ta sauke wata na nauyi a jiya zuciya ta ce, "Eh, suna nan. Grandpa ya ƙi karɓarta." Ya buɗe baki kenan zai yi magana suka jiyo ihunta a karo na biyu. Ya ta Ummi har ga Allah ta yi tunanin wani abin ne ya same ta don ba ta yi zaton Aslam ɗin ya dawo ba. Shi ya sa ta yi saurin nufar ɗakin. Ba tare da ɓata lokaci ba shi ma Arshad ya bi bayanta da sauri. Wardrobe ɗin a saitin ƙofar yake a ta tsaye, shi yasa suna shiga suka gansu. Da mugun sauri Arshad ya juya. Ummi kuwa da kyar kunya ta bata ta iya jan kafafunta ta bar wajen. Ko kyallen Arshad bata gani ba. Ga dai akwatin sana a tsakar falon inda ya bar shi. Wucewa ta yi sama da sauri, don ji ta kamar za a buɗe ƙofar ɗakin su Hudan su fito. A can ɗaki kuwa su Ummi suna fita Huda ta sa kuka. Ba abin da ya fi ɗaga mata hankali irin ya Arshad wanda suka haɗa ido da shi. Shikenan ta san yanzu zai ce ta ci amanarsa ta gama. Bayan ko sati 3 ba a yi da biki ba. Shiru Aslam ya ɗanyi yana kallonta. Da rufe idanta tana kuka ta duƙunƙune a tsaye a waje ɗaya.
Ajiyar zuciya ya sauke, can kuma ta ji kamar ya bar wajen. Addu'a take Allah ya sa fita zai yi. Aiko a hankali ta ji ya buɗe ƙofar ya fita. Tana buɗe ido ta ga ita kaɗai. Ta sauke ajiyar zuciya a jejjere. Da kyar ta samu ta ɗan nutsu tukunna ta soma ƙoƙarin barin wajen. Postar da ta subace a hannunta ɗazu ta taka. Kalla ta sake kallo kamar tana son yin nazarin wani abu. Can kuma sai ta limshe idanunta ta buɗe kawai, ta ɗauka ta mayar inda ta ganta. Jikinta da a sanyaye, haka nan ta samu ta shirya da kyar ta nemi waje ta zauna. Aslam na fita ya fara ƙarewa falon kallo kamar akwai wani abin da yake nema. Yana cikin kallon falon idanun shi suka sauka akan trolley ɗan madaidaici. Wani yawu ya haɗe mai ɗan ɗaci, tukunna ya furzar da iska. Ya nufi ɗakin da yake da tabbacin Arshad ɗin yana ciki. Wankwasawa ya ɗanyi, jin shiru ya sa ya tura ƙofa ya shiga. Ganin ba kowa ya sanya shi tunanin ko dai ba nan ɗin ya shigo ba. Har zai juya ya jiyo motsinsa a toilet. A hankali ya sauke wata siririya ajiyar zuciya kafin ya koma ya nemi waje ya zauna a bakin gado. Fiye da minti 10 Arshad ya ɗauka a ban ɗakin bayan shigowar Aslam. Har Aslam ɗin ya fara tunanin leƙawa, a ransa yana tunanin maybe ko baya ciki, an dai mistake ɗin barin famfo a kunne ne. Sai kuma ya ji an kashe famfon. Duk da haka sai da ya ƙara wasu minti 2 tukunna ya fito yana tsane fuskarsa da towel. A tunanin Aslam wanka Arshad ɗin yayi. Amma fitowar da ya sanye da kayan jikinsa ne ya sanya shi fahimta ba wanka ya ba, sai dai ko alaula. Dan gashi ya naɗe dogon hannun rigar da ke jikinsa, gashin hannunsa a kwakwance, sajensa da sumarsa duk a jiƙe. Murmushin da Arshad ɗin ya masa ne ya katse shi daga nazarin da ya faɗa. A hankali ya miƙe tsaye yana kallon sa har ya ƙaraso inda yake tsaye. Yana shirin yi masa magana ya ji ya ce, "Sorry, ban san kuna tare ba. Ummi and I thought wani abin ne ya same ta, shi yasa mu. Where have you been?" Murya Aslam ɗin ta katse shi. "Maldives," ya ba shi amsa a taƙaice. Sannan ya ɗan wuce shi ya hanya fita yana ci gaba da cewa, "Already na riga na yi arranging ɗin komai na honeymoon." Ajiyar zuciya Aslam ya sauke kafin ya ce, "Arshad ai." Da sauri Arshad ya ce, "Let's pray. Mai sallah, na ji har an kusan shiga masallaci." Yana gama faɗin hakan ya buɗe ƙofar ya fita. Aslam ya daɗe a tsaye kafin ya samu ya iya motsa daga inda yake, shi ma ya fita. Bai same shi a waje ba sai a masallaci. A gefensa ya tsaya suka yi sallah. Sai da suka fito tukunna suka haɗu da su Shirim. Suna ganin Arshad ɗin suka nufe shi suka rungume shi cikin tsananin farin ciki. Sudais yana dariya ce, "Ashe baka manta ba." Murmushi ya kafin ya ce, "Ai dama na gaya maka last year, ko ina ina ne zan da a celebrating this year da ni." Dukansu murmushi suka yi suka nufi gida. Suna shiga su Shirim suka yi sama. Shi kuma Arshad ya ja akwatin sa ya nufi ɗakin da ya zaɓa a kansa. Bai san Aslam yana tare da shi ba, sai da ya shiga ɗakin ya juyo zai rufe ƙofar, tukunna suka yi ido biyu. A buɗe kawai ya bar masa ƙofar. Daga nan ya juya ya ja trolley ɗinsa ya kai ya aji. Yana juya ga Aslam ɗin har lokacin a tsaye. Murmushi kafin ya ce, "Ka ƙara so ka zauna mana." "Arshad, ka saurare ni. Ina son." Cikin katse shi Arshad ya ce, "Mi magana ko? Akan Huda. Aure da kuma komai ma." Ya fesar da numfashi kafin ya ci gaba da cewa, "Akan me to za mu yi magana abin da ya riga ya faru ya wuce?" Ajiyar zuciya Aslam ya sauke kafin ya ce, "Ba abin magana kan gaskiya. I just want to know how you feel about us. Ya kake ji a game da mu, ina nufin tare da ita, da ma komai, sannan kai. Ka tabbatar ya okay?" Murmushi Arshad dai mai haɗe da dariya kafin ya ce, "Aslam, lafiya ta ƙalau, kuma am okay. Tunda har ka ga na dawo Najeriya, Kano, to Aslam, am okay. So kawai abin da zan gaya maka shine, kar ka duba ni ka ce za ka lalata alaƙa da za ku ƙulla mai kyau a tsakaninku. Ni ban ma san kuna gidan nan ba. Da a hotel zan zauna zuwa jibi, sai in zo a yi birthday ɗin da ni. Daga nan in nemi inda zan je, saboda har yanzu ba zan iya fuskantar mami ba. Sannan ba zan iya zama a tsakiyarsu ita da dad suna faɗa kamar annabi da kafiri ba. Amma duk da haka zuwa jibi zan san yadda zan yi insha Allah." Da sauri Aslam ya matso inda yake ce, "No, you don't have to. Kar ka je ko ina." Cikin katse shi Arshad ya ce, "I'm sorry to say this. Amma dai yadda ka shiga damuwa yanzu nan akan halalinka saboda na gan ku tare, gaskiya ina da buƙatar in baku waje. Kuna buƙatar iska. A taƙaice, ko ba komai ma kuna buƙatar a baku waje don ku fuskanci junanku kuma ku fahimci kanku. Kuma ta hakan ne kaɗai za ku iya gina rayuwa aure mai kyau. Ban ga dalilin da zai sa in zauna a tsakiyar ku ba ina saka ku kuna jin wani iri. Zan iya rantse maka akan cewa ni na riga na wuce wannan babin. Sannan na manta da komai, na cire Huda a raina completely.
Amma na san ba lalle ka yadda ba. Ita ma ba lalle ta yadda ba. Za ku dinga gani kamar idan kun yi wani abu zan ji babu daɗi ko kuma wani abu makamancin haka, wanda hakan zai sa ku kasa saba ko kuma kasa sakewa da juna. Ni kuma har ga Allah ba zan so hakan ba. Don haka ina ganin dole in ɗan yi nisa na 'yan wasu watanni ko kuma ma shekara. Wataƙila ni ma idan na tashi dawowa in dawo da tawa amarya. Ya ƙara shi magana da ɗan murmushi a kan fuskarsa. A hankali Aslam ya sauke wata nauyi ajiyar zuciya kafin ya sa hannu ya janyo shi jikin shi ya rungume shi. Gara wayarsa ce ta sa ya cika Arshad ɗin. Ya ɗan matsa kaɗan yana zaro waya daga aljihunsa. Ya ɗaga ya kara a kunne ya ce, "Awal." Ɗan jim yayi, can kuma ya ce, "What for?" A hankali kuma sai ya murmushi ya ce, "Bara mu fito, Arshad ma ya zo gida." Bai jira jin mai Awal ɗin zai ce ba ya katse kiran, ya ɗago yana kallon Arshad kafin ya ce, "Mu je, Awal ne." Bai musa mishi ba ya bi bayan shi suka fita. A babban falo suka same shi, zaune cikin ɗaya daga cikin set ɗin kujerun da ke falon. Yana hango su ya taso, duk da halin da yake ciki hakan bai hana shi ƙarasa ya rungume Arshad ba. Aslam ne ya katse su ta hanyar cewa, "Me ya faru ne? You sound worried. Yanzu ma kuma you look worried. Me ke damun ka?" Ajiya zuciya ya sauke kafin ya ce, "Tana ina, please? Ba ni da energy." Gaba kawai Aslam ɗin yayi, shi kuma ya bi shi a baya. Suna zuwa ƙofar ɗakin nasu ya murza ya shiga, Awal ɗin kuma ya tsaya a waje. A zaune ya same ta, ta rabka uban tagumi. Sanye take cikin doguwar rigar da ta fitar ɗazu za ta sa. A rayuwar shi blue is one of his favorite colors. Gashi blue ɗin mai ɗan duhu wanda ya taimaka wajen fito da ainihin kyawun farar fatarta. Yanayin dim light ɗin da ke kunna a ɗakin ya taimaka sosai wajen haska stones ɗin da ke jikin rigar. Ƙyalƙyali na musamman mai ɗaukar idanu da hankali. Normal ɗaurin ɗan kwali tai irin nan ture ka gatsiya ɗin nan, wanda ya fitar da uban tulin gashinta da ta tafke a baya ta nannaɗe shi a ƙeya. Ba komai a fuskarta, komai bata shafa ba, amma kalar kyan da ta ya masa kyau, dole ne ya bata tukuici. A hankali ƙasa-ƙasa yadda ta tabbatar ba zai ji ba ta ce, "Ni fa bana son kallo." Tana mai ɗauke kanta daga gare shi haɗe da ɗan turo baki. Murmushi kawai sannan ya tako gabanta ya tsaya ya ce, "Saboda me yasa ba kya son kalla?" Rintse idanuwanta tai a ranta ta ce, "Wannan ko maciji albarka." Ba ta aune ba ta ji hannun shi a nata. Ya miƙar da ita tsaye yana kallon rigar jikinta kafin ya maida idanunsa akan ɗan kwalin. Murmushi ya ce, "Ɗaurin masifaffu dama ya fi yi wa masu tsiwa kyau." Haka kawai sai ta tsinci kanta da kasa ɗagowa, ta kuma kasa cewa komai. A lokacin bata san dalili ba, amma magana tasa ba ƙaramin daɗi ta yi mata ba. A take ta ji haushin shi da fushin da take yi da shi suna ɗan raguwa. Ya jima yana kallon ta kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki je, Awal yana falo yana jiran ki." Muryar Saharawa take da alama emergency ne. A hankali ta sauke ajiyar zuciya don ta san me ya kawo sa. Sai da ya sake cewa, "Ki je." Tukunna ta iya jan kafafunta ta ɗanyi baya kaɗan, da yadda ta tabbatar ba za ta goge shi ba idan ta zo wucewa, sannan ta wuce. Har ta kusan ƙofa ta ji ya ce, "Ungo." Tana jiwa ta gan shi a kusa da ita yana bata hijabinta. Tsayawa ta yi, bata matso ba balle ya tunanin za ta saka. A hankali ya matsa inda take yana kallonta, ita ma shi take kallo, kafin ta yi ƙasa da kanta kamar ɗazu. Yanayin yadda ta yi ɗaurin, tabbas idan ya saka mata a haka zai iya shaƙe ta. Shi ya sa ya sa hannu ya zare ɗan kwalin ya riƙe a hannunsa. So yake saka mata hijabin, amma kyau da sheƙin gashin da ya yi da kuma yanayin fakin ɗin da ta yi ya yi mugun tafiya da imaninsa. Da haka ya tsaya ya shagalta da kallo. Sai jiya ta ce, "Bari in je, ka ce emergency ne." Ba tare da ta ɗago kanta ba. Wata na nauyi ajiyar zuciya ya sauke kafin a hankali ya ware hijabin kamar baya so. Sai da ya nemo fuskar hijabin tukuna ya ajiye ɗan kwalin nata a gefe, ya sa hannun shi duka biyu ya buɗe, ya kawo daidai saitin fuskar ta ya ce, "Raise your face." Tana ɗagowa suka haɗa idanu yana kallon ta, ita ma shi take kallo ta cikin hijab ɗin. A hankali ya matsar da hijab ɗin ya sa mata a fuska, sannan ya ɗan ja shi ya zauna daidai, kafin ya ida ware shi ya sakar mata shi ya rufe ilahirin jikinta. Tana shirin wucewa ta ji ya saka fuskarta a tafukan hannayensa ya ɗan matso kusa da ita. A zabure ta ɗago tana kallon shi, shi ma ɗin ita yake kallo. Kafin ya limshe idanunsa a hankali ya kai leɓensa daidai goshinta. Ya sakar mata light peck ɗin da ya sanya ilahirin jikinta ɗaukar rawa. A hankali ya sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya sannan ya matsar da bakinsa daidai saitin kunnenta ya ce, "You look beautiful tonight." Yana gama faɗin hakan ya cika ta ya wuce toilet. Dan yana buƙatar ya ɗan watsa ruwa kafin lokacin dinner. Garin yau akwai zafi. Sannan shi kanshi kwana biyu na yana saurin jin zafi, dauriya kawai yake. Da kyar ta samu ƙirjinta ya ɗan ragu da bugawa da yake, sannan ta daidaita kanta ta fita wajen Awwal.
Tare ta tarar da su a falo shi da Arshad. Gaba ɗaya sai ta tsinci kanta da diriri cewa kamar mara gaskiya. Ta tsaya. Tun sanda ta fito Arshad ya ganta. Ganin da ta firgice ta kasa ƙarasowa ne ya ce, ko in ba ku guri ne? Ya faɗa hakan da ɗan ƙarfi ta yadda ya san za ta iya jiyo shi. Da sauri ta ɗago ta kalli inda suke. Suna haɗa ido ya sakar mata lallausan murmushi, sannan ya sake maimaita tambayar tasa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fara takuwa ta isa inda suke, ba tare da ta sake yarda sun haɗa ido da Arshad ɗin ba. Murmushi kawai ya zaro wayarsa aljihu ya shiga daddannawa. Tana zama Awal ya jiyo gaba ɗayansa gare ta. Ko gaisa bai iya tsaya sun yi ba. Ya ce, don Allah da gaske gobe za a kawo kuɗin auren Sakina? Ba ƙaramin tausayi ya bata ba, don har wata ƙwalla ta ga ta taru a idanunsa. A hankali ta ce, ya Awal, duk abin da kaga Allah bai yi ba, muddin ka yi addu'a to ba alkhairi ba ne. Ka kwantar da hankalinka, za ka samu wadda ta fita insha Allah. Cikin katse ta ce, da gaske ne kenan? Muryar shi na ɗan rawa. Ta ɗago da niyya ta sake bashi haƙurin ya rungumi ƙaddara, kawai sai ta ga hawaye bibi sun zubo masa. Da sauri ta rantsa idanunta ta ce, ya Awal, dan Allah ka daina mana. Ka rungumi ƙaddara, ka yi addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Buɗe baki da niyya ya magana sai kuma ya kasa. Da sauri ya tashi ya fita ɓangaren gaba ɗaya ba tare da ya sake waiwayowa ba. The final judge ba? Shugaban alƙalai. Ai idan Allah ya tashi hukunta bawa a kan laifukansa, yana bari sai ya kawo shi daidai gurin. Yanzu dai ka ji irin abin da kake yaudara wasu mata suke ji ko? Ka ji irin abin da kake cusawa a zukatan wasu mata, wanda kai a zuciyarka ba haka ba ne, yanzu ka ji shi? To ita wannan ba ma yaudara ka tai ba, dama ta nuna ba ta so. Ina ga waɗanda kuma kake yaudara. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.